Wala wa ma tawfiqi illa billah. Ya muallima adama allimna wa ya mufahhima Sulaimana fahimna. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahu al-musta'anu ala ma tasifun. Bayan haka, yan uwa masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda muka taru da su a wannan gida mai albarka kamar yadda muka saba a duk shekara, ina karanta mana sallaman musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wato kowane maulidi a ko'ina aka shirya shi yana da daraja da matsayi, amma in aka ce maulidi a kasuwa aka shirya shi, to wannan yana da matsayi na musamman, kuma yakan gwada irin yadda ƙarfin soyayyar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ta tabbata a cikin zukatanmu, alhamdulillah. Saboda tunda Allah ya halicci ɗan adam, Allah ya halicce shi da ɗabi'a ta son kuɗi. Wa innahu li hubbil khairi la shadid. Allah ya ce ɗan adam wallahi mai tsananin son kuɗi ne. Dan alkhairi a alƙur'ani gurare da dama ya zo da ma'anar almalu, dukiya. Wannan ɗaya ne daga cikin gurare. Allah zai magana bawa mukatabi ya ce fakatibuhum in alimtum fihim khaira, ce in alimtum fihim hirfatan, in suna da sana'a wadda za ta kawo musu kuɗi. Saboda haka nan ma sana'ar da take kawo kuɗi sai Allah ya kira ta khairu, ya kira ta da alheri. A can suratul adiyati ya kira kuɗi da alhairi. Saboda haka ɗan adam yana son kuɗi, amma ɗan adam a daidai lokacin da ake tsaka da saye da sayarwa da harkar kasuwanci, a ce ga wani abu da ya bari, ya bar wannan saye da siyarwar ya taho dan shi, ba kuma kuɗi za a bashi ba, a'a ya zo ya ji wato bayani na matsayi da daraja irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bar wannan harkar kasuwancin. Wannan shaida ce ta soyayyar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Haka maulidin kasuwa yana da matsayi na musamman akan shauran da daddare. Ai da an gama harkoki dama lokaci ne na hutawa, ko lokaci ne na zama ba abin da za a yi, so sai a zo a zauna. Amma kam lokacin kasuwa a ce an bar kasuwa an taho wajen maulidi, wannan yana mana bushara da alhairi, kuma yana mai gabatarwa galibi a wannan maulidin shine yake bani maudu'i, ba kuma ce min yake ya ban maudu'i kaza ba, amma irin jawabansa da yake yi galibi a nan yake mun tsimi. Saboda haka kawai sai ya bani wani topic, sai in ga cewar shine abin da ya kamata mu tattauna da yan uwa a majalisunmu. Ya yi magana kan wata magana muhimmiya cewar ba dan annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, ya ce da tuni mu ɗin nan garwashin wuta ne. To haka Allah ya gaya mana, wadhkuru ni'matallahi alaikum, wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana, sai ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Allah ya ce ku tuna ni'imar da Allah ya muku. Waye ni'imar? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wato Allah yana umartar mu mu dinga yin maulidi, wato muna tunawa da irin baye-bayen da Allah ya mana da ya bamu annabi. Sai Allah ya ce wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya muku, ku ambaci ni'imar da Allah ya muku. Iz kuntumu a ada'an, yayin da kuke magautan juna, kuna ƙin juna, Ausu da Khazaraju kuna yaƙar juna, wannan su kashe wannan, wannan su kashe wannan, wannan su kashe wannan, haka kuke zaune rayuwar kuna gaba. Sai Allah ya ce fa'allafa baina qulubikum, sai Allah ya tara tsakanin zukatanku, fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana, sai kuka zama ƴan uwa da wannan ni'imar da Allah ya muku. Waye ni'imar? Shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala Da ya mana wannan babban ni'ima ta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ba dan shi ba da tuni dukkaninmu 'yan wuta ne. Albarkacinsa, albarkacin zuwansa ya tsamo mu daga shiga wuta. Ya yi mana bushara, ya ce mana kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Ya ce duk al'umma ta yan aljanna ne, ya ce sai dai in baka so ba. Ila aka ce wa manya aba ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, wa zai ki shiga aljanna? Ya ce man ata'ani da kalal janna wa man asani faqad aba. Wanda di ya bi ni ya shiga aljanna, wanda di ya saba min to wannan yaƙi shi yaƙi. Saboda haka duk wani abu na rangwame Allah ya gaya mana cewa ku fa san irin aikin da annabin nan yake muku. In ji Allah, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Allah ya ce wallahi haƙiƙa wani manzo ya zo muku. Wannan aya ta laqad ja'akum tana daga cikin ayoyi da suke tsorata wato wanda suka yi nisa a soyayya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Domin dai ita wannan ayar ta laqad ja'akum, Mala Isa ga tana cikin suratul Tauba ko? To ita kuma suratul Tauba ai tana daga cikin ƙarshe-ƙarshen surorin da suka sauka, dan a cikinta aka yi kissar Tabuka. Malam Audi, mun yi kissar yaƙin Tabuka. To a cikin suratul Tauba aka faɗi, aka saukar da ayoyin da abubuwan da suka faru kafin a tafi yaƙin, da abubuwan da suka faru a yaƙin, da abubuwan da suka faru bayan yaƙin. Shi kuma yaƙin Tabuka shine yaƙin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je na ƙarshe. Kaga kenan suratul Tauba tana daga cikin ƙarshen abin da aka saukar na Alƙur'ani. To amma a cikin suratul Tauba, bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shekara 13 a Makka, ya zo Madina ya yi kusan shekara 8 ko 7, bai fi shekara 2 ya wafati ba. Wai sai muka ji Allah yana ƙara cewa haƙiƙa wallahi annabi Muhammadu ya zo muku. To wai da ya aka yi Makka sahabbai ba san ya zo ba ne? Shekara 8 da aka yi a Madina ko 7 duk ba san ya zo ba ne? Me yasa Allah yake maimaita cewa haƙiƙa annabi Muhammad ya zo muku? Sai sayyidina Abubakar fa ake gayawa. Wai ba san ya zo ba ne ko meye saƙon da Allah yake ba wa sahabbai a cikin wannan ayar? To misalin abin, Allah yana gaya wa sahabbai cewar har yanzu ba su san wa suke tare da shi ba. Shine ake ƙara jaddada musu manzo, wani manzo fa ya zo muku. Kuma wai ba a ce laqad ja'akumur rasulu ba. Inda an ce laqad ja'akumur rasulu, alu da lanjaye ya bashi ma'arifa, dan haka manzan nan da kuka sani ya zo muku. A'a, sai ya ce laqad ja'akumur rasul, wani manzo, shi kama wani manzo kaman ba a san shi ba kenan. To Allah yana ƙara jaddada wa sahabbai cewar su fa ƙara zage dantse wajen ba da haƙƙin wannan manzan, kamar ana daɗa neman su ƙara ƙaimi wajen girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu akwai abin da ake nema a gurinsu na haƙƙin wannan annabin da ya kamata su ƙara kulawa da shi. Misalin haka, kai ne kana da 'ya'ya, sai kake da ƙani. Kaga ƙaninka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya, waɗannan 'ya'yan naka ai 'ya'yansa ne. Da haka sai kana zaune da wannan ƙanin naka kuna hira, sai wani ɗaya cikin 'ya'yanka sai ya zo, sai ya gaishe ka, sai ya gaishe shi. Da ya gaishe shi sai ka kirawo ɗan nan, sai ka ce masa wane ne fa? Wai bai san shi ba ne kake gaya masa? A nan lokacin da kake ce masa wane ne fa, baka gani ba ne? A nan kana sanar da shi ƙaninka ne bai san shi ba, ko ku a'a kana ka raina irin gaisuwar da ya masa kake nuna cewar ya ƙara kula fa bai san waye gaisar ba ne? An lura? To haka Allah yake gaya wa sahabbai cewa laqad ja'akum rasulun min wani manzo fa ya zo muku min anfusikum, daga cikin ku. Wato har yanzu Ana neman ku ƙara zage dantse. Da ka duba abin da sahabbai suka yi, babu abin da ba su nuna iya wasu na girmama annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Wani abin ya fita daga cikin haddin hankali, sun fi kowa hankali, ba hauka suke ba, a'a abin da suka gani ne ya ɗimauta su. Amma banda haka kaga ana kokawa akan kaki. Wannan yaƙin na Tabuka, Tabuka ta kai daga Kano zuwa Kogi, ta kai kilomita 700, amma manzo Allah ya je Tabuka ya dawo bai yi kaki ya faɗa a ƙasa ba. Duk inda ya zai yi kaki da ya ɗaga kansa, sahabbai za su ɗaga su ga ina zai tofa, sai kaga an yi ridididi, kowa ya yi gurin. Yana tofowa wani zai tsalle ya tafi, in ya taɓe za a zo a rubube shi. Wane dan Allah kaka kwashe gaba ɗaya ɗan sammun, wannan ya lakata, wannan ya lakata, wannan ya lakata. Wanda bai samu ba sai ya tsaya ya gani ina ka shafa, inda ka shafa sai ya ce ba shi gurin, sai ya ɗan shafa ya mutsuka a jikinsa. Idan ya alwala, tara ruwan ake, ba a barin ruwan alwala sai ya zuba a ƙasa, tarawa ake. In aka tara, idan Bilalu ya fito da ruwan alwalal, kadu ya qatatiluna fi wudu'i. Sahabbai suna kusan yin yaƙi in suka ga an fito da ragowar ruwan alwalar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka tuna sahabbai? Qur'ani ya yabi sahabbai ya ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Yunwa ta ƙurewa wadda daga ita sai mutuwa in ba a ci ba. Idan sahabi ya ga ɗan uwansa yana buƙata, sai shi ya haƙura, sai ya ban masa, shi ya ci. Kai tsabar isari na sahabbai, mata ce kake da ita, mata ne kake da su ƙwaya biyu, wai sai ka ce su leƙo wadda ya ga ya zaɓa, ba wai kai ka zaɓi ɗaya ka ce bari ka ɗau wance ka ban mai wance ba, a'a, su leƙo ya gansu, wadda ya ga ta masa ya zaɓa, ni in sakan mai, in ta gama idda ya aure ta. Lokacin da sahabbai suka yi hijira suka zo Madina, haka mutanen Madina suka dinga musu. Ka je kasuwa ka tsaga rumfarka biyu ka ba su rabi ka ɗau rabi, jarin ka raba biyu ka ba su rabi ka ɗau rabi. Haka suka dinga yi wa 'yan uwansu muhajirai. Amma kuma in an fito da ruwan alwala, ba wanda zai ce ai ni Allah ya yabe mu da na zaɓin ɗan uwana na ban maka kai shafa, habawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha abin sha, ya waigo nan ga yaro, kamar yadda aka yi riwaya, ga yaro a zaune nan kuma ga babba. To a ka'ida manzo Allah yujibu tayammunu fi tanaulihi wa tarajjulihi wa fi sha'anihi kulli. Shi farawa da dama yana ƙayatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To tun daga dama da dama zai fara, to kuma nan da ya jiyo dama ƙaramin yaro ne, nan kuma ga babba. Annabi sai ya ce za ka yi izini a gashi na sha yanzu a fara bawa babba sana ya ce la uthiru bi nasibi minka ahadan ya Rasulallah. Ƙaramin yaro ya ce ya Rasulallah, rabona daga kai a ce kana shan abu kuma sai ni zan sha, in zaɓi wani ko babana ba zan ce ya sha ba, ni zan fara sha. Sau da haka sahabbai sun kai kimma wajen girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mai ruwaya yana gaya mana idan suna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawunansu yana ƙasa, kamar tsuntsaye ne a kansu suke so su kama, saboda tsabar ladabi ba sa iya haɗa ido da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yawan sahabbai, mafi yawansu in ka ce su fanta mun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mafi yawansu ba za su iya ba, mafi yawansu ba za su iya ba. Sayyidina Amr ibn al-As ya ce da za ka tambaye ni in sifanta maka manzo Allah, zai ce wallahi ba zan iya ba. Ya ce saboda kanmu yana ƙasa, in kuma ka ɗago kai ka haɗa ido da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wuri zaka koma ƙasa saboda tsabar kwarjini. Alfazazi yana bahiyun mahibun lam tu'ayinhu muqlatun minan nasi illa shaffa har ru'ub wal hub. Yace annabi Muhammadu ga kyau amma ga kwarjini, ba wata ƙwayar idanuwa da za ta yi ido da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam face abu biyu ya faru da ita a lokaci ɗaya, ga tsananin soyayya ga tsananin kwarjini. Busiri ya ce sutural husnu Minhu bil husni fa ajab li jamalin lahul jamalu wiqa'u. Yace kyan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai aka sa masa labule da wani kyan. Yace kai al'ajabin kyan da kyau ya zamo mai gadi ga wancan kyan. Yace kai al'ajabin wannan kyau, kyan annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam. Da haka sahabbai duk abin da za su na girmamawa da azzamawa sun yi wa janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya musu cewar har yanzu wannan wanda yake tare da ku ɗin ba ku san shi ba, ba ku san shi ba. Shi yasa yake musu magana da rasulun, laqad manna Allahu alaihim idh ba'atha fihim rasulan. Yana magana da na kira, wani manzo, wani manzo. To idan sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, da suka rayu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ci abinci da shi, suka yi sallah tare da shi, suka yi tafiya da shi, kai wasu sahabban suka gaisa da shi, wasu sahabban wajen su 70 ko 100 da haka, hatta kai manzo Allah ya goya su a abin hawa, ya taho a hanya ya gansu, ya ce wane ina za ka zo in rage ma hanya, ya ɗauke su ya yi irdabin su kusan su 70 sun samu wannan balalar. Amma Allah yana cewa, yana musu magana da cewa ba su san manzo Allah. To ina ga kuma tabi'ai, ina ga tabi'u tabi'ina, ina ga su kuma atba'u tabi'i tabi'ina, to ina ga kuma mu yau. Shi yasa Shehu Musho Ibrahim ya ce Muhammadu lam ya arifu gairu ilahi, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam banda ubangijinsa ba wanda ya san shi. Saboda haka Allah ya ce laqad ja'akum rasulun, haƙiƙa wani manzo ya zo muku, min anfusikum, daga cikin ku. Sai ce azizun alaihi ma anittum, abinda duk zai ba ku wahala annabi ba su. Ku al'ummarsa duk abin da zai ba ku wahala annabi baya so. Wannan fa Allah ne yake gaya mana, shi annabi bai gaya mana ba. Shi dai ne mana ƙoƙari, ya ne mana fighting iya iyawarsa mu samu sauƙi, amma bai gaya mana ba. Sai Allahnsa yake so ya gaya mana. Dan Allah me yasa Allah yake so ya gaya mana? Dan mu ƙara sansa, mu ƙara girmama shi. Wannan annabin naku da na aiko muku, duk abin da zai ba ku wahala baya so. Da haka duk inda waje ya ji wata ƙofa da za a nema muku wata alfarma, to zai nema muku alfarma. Duk inda ya ji wata ƙofa da za a nema muku alfarma, a rangwanta muku cikin ibada, ka a takura muku, to manzo Allah yana nan ƙofar. Dan haka da ya fito sallar dare, sahabbai suka fito, sai ya ƙi fitowa a gaba. Ko ya fito a karo na biyu, suka kuma fitowa a karo na uku, sai ya ƙi fitowa. Sahabbai aka taru, ya ƙi fitowa. Da asuba ta yi, sahabbai suka ce ya Rasulullah, mun kwana muna jira, jiya an ce an fito kaza kaza. Ya ce kasancewar ku a masallaci bata ɓuyan mun ba, na san zuwan ku, ba wai ban sani ba. Ya ce inni kashitu an tufrada alaikum salatul laili, abin da ya hana ni fitowa ka in ci gaba da fitowa a sako da farilla, a ce ta zama farilla sallar daren. To yanzu salloli biyar ɗin nan ya aka cika, ina ga kuma kiyamul laila a ce ita ma ta zama farilla. Manzo Allah ya ce abin da na tsoro kenan. Ya ce laula ana shukka ala ummati la amartuhum bisiwaki ma kulli wudu'in, ba dan ka in takura al'ummata ba, ni ba na so in takura al'ummata ba, da haka ba da sai in ce duk alwala za su dinga yin aswaki, to amma ba na son a matsa musu. Mantuwa, tilasta, kuskure, duk sai da ya shiga ya fita aka rangwanta mana. Ya ce inna Allah tajawaza li an ummati al-khata'a wan nisyana wa mastukrihu alaihi. Allah ya yi wa al'umma ta rangwame saboda ni, abinda suka yi na kuskure an yafe, abinda suka yi na mantuwa an yafe, kai abinda wani ya zo ya takura su ya ce su yi na saɓo suka aikata saboda ana musu barazanar kisa ko wani abu makamancin wannan cutarwa, in suka yi saɓan in dai tilasta musu aka yi an yafe. Wani shi da bakinsa ba zai furta kalmar saɓo ba, ba zai furta kalmar saɓo ba da bakinsa, amma sai shaiɗan ya shiga zuciyarsa sai ya ta furta masa abubuwa iri daban-daban na saɓo.
Ya danganta zagi zuwa ga janabin Ubangiji, zagi zuwa ga janabin manzanni, abubuwa dai zuciyarka ta taima wannan, hankalinka ya tashi, ka ji duniya ta ma kunci, ka rasa inda zaka sa kanka, kana tsammanin ka halaka ka bata, shikenan ka takura. To sha kuruminka. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya shiga ya fita, an ɗauke mana wannan. Ya ce wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukfu yuhasibukum bihi Allah. Laifin da kuka yi a bayyane da wanda kuka ɓoye a zuciyarku, Allah ya ce duk sai ne muku hisabi. Sahabbai hankalinsu ya tashi, suka ce ya Rasulullah, an saukan mana abin da za mu iya, sallah da ka, amma wannan ba za mu iya. Manzo Allah ya ce so kuke ku faɗi irin abin da Yahudawa suka faɗa, sami ina wa asaina, mun ji amma mun saba. Ya ce ku ce sami ina wa ɗana, in Allah ya hukunci ba a ja, sunkuyawa ake yi, ko za ka iya ko ba za ka iya ba, karɓa ake yi da hannu biyu a sunkuya. Ku ce mun ji mun bi, ni na san yadda za a yi, zan shiga zan fita, shine maganar ai. Ku dai ku ce samina, suka ce samina wa ɗana. Da ya shiga ya fita ya aka ya ce inna Allah tajawaza li an ummati ma haddathat biha anfusuha ma lam ta'mal aw tatakallam. Manzo Allah ya ce na shiga na fita a gurin Allah, an yi wa al'umma ta rangwame saboda ni. Wannan zancen zucin, kowane irin sabo kai a zancen zuci an yabe ba komai. Ya ce muddin dai abin da kai faɗa a zuciyar taka na sabo, muddin baka faɗa akan harshe ba, muddin baka aikata ba, ba komai an yabe. Kaga azizun alayhi ma anittum ko yana yin misali, in yayi azumi aka sha ruwa sai ya zarci, in aka sha ruwa bai sha ruwa ba ya kuma zarcewa, misali kenan. Sai sahabbai su ma suka fara, sahabbai suka fara yin misali su ma. Manzo Allah ya ce a'a ka ayi. Suka ce ai naraka tuwasilu ya rasula, mun ga kana yi ne. Inni lastu ka hay'atikum ko inni lastu mithlakum, ni ba irin ku ba ne. Wane mutum haka ya ce musu, ni ba irin ku ba ne. Alayhi salatu wassalam, basharul lakal bashar kenan. Yace ina kwana Ubangiji na yana ciyar da ni yana shayar da ni. Yace ku ko ba haka kuke ba. Saboda haka aka misalin nan sahabbai suka ƙi ajiyewa. Wanda suka dage sai sun yi, suka yi ta suwa, kuma ma sai aka kama Ramadanu. Manzo Allah ya ce ina ma Ramadanu bai shigo ba, da na ja ku na ga iya iyawa ku. To da haka azizun alaihi ma anittum, kai sai da ya doka yawan tambaye tambaye, sai da manzo Allah ya kafa doka ya hana, saboda kada ka tambayo wata tambayar da za ta jawo Allah ya farlanta wani abu. Wallahi ya ce mafi sharrin mutane makoma a gurin Allah ran alkiyama, wanda zai zo wani abu ba a farlanta shi ba ya zo ta sababin tambayarsa a farlanta, ko wani abu da ba a haramta ba ta sababin tambayarsa a haramta. Sahabbai sai suka daina tambaya saboda tsoron kar su yi tambaya da Allah wannan duk ba mu. Yanzu duk abubuwan nan da an dinga farlanta su, an dinga cewa a yi yanzu a wannan zamanin, dan Allah dan Annabi ya zami wannan din ma ya aka ƙare saboda Allah ya ake da sallar asuba. To azizun alaihi ma anittum, sai Allah ya ce harisun alaikum. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wato mai tsananin kwaɗayin alheri ne gare ku. Duk inda ya ji wata falala da za a samu, manzo Allah sai ya faɗa. Duk inda ya ji wata falala da za a samu, a bari in mun zo sallallahu alaihi. Duk inda ya ji wata falala da za a samu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗa. Sai ya faɗa mana, ya mana bushara. Sannan kuma ya kai umarci masu wa'azi, ya ce ku masu wa'azi, bashiru wala tunaffiru, ku dinga yi wa al'umma ta bushara, ku daina kore mana, ku daina kore mana mutane. An fahimta? Bashiru wala tunaffiru, ku dinga bushara, kada ku dinga korewa. Kada wa'azinka ya zama kai kullum kore mutane kake, kana wana kaza, Wane kafiri, wane mushriki, wane kaza, kullum ba kowa ba mai imani kenan, kullum korewa al'umma. Manzo Allah kore masa al'umma kake. Manzo Allah ya ce a daina min haka, bashu ku dinga bushara, wala tunaffiru, kar ku dinga kora mutane. Yace wa yassiru, sannan ku dinga sauƙaƙawa, wala tu'assiru, kada ku dinga tsananta wa mutane. Ina fata an bayyana. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Duk wani abu da aka farlanta mana sai da aka mana wani abu rangwame. Duk wani abu da ka san an ce mu yi alwala, aka ce mu yi alwala, aka ce in tabbas kada yi taimama, yi taimama kawai, bugi ƙasa, ka shafa fuskarka, ka shafa hannunka, kai da mai alwala duk ɗaya. In baka da lafiya, aka ce in baka da lafiyan nan, wato yaya ne za ka yi taimama? Aka ce idan kana wani ciwo sai kake tsoron in ka taɓa ruwa ciwon nan zai ƙaru, ko in ka taɓa ruwa warkewa za ta yi jinkiri, ciwo ya fara ɗan an ɗan fara samun sauƙi, an ɗan fara samun sauƙi, amma in kana sa ran kwana 2 za ka warke nan gaba, amma in ka taɓa ruwa, ruwan sanyi ya taɓa jikinka, watakila ya zama kwana 5, aka ce bar ruwan, yi taimama. An fahimta? Rangwame kenan. Sallan nan aka ce mu yi ta guda 5, sai aka ce a tsaye ake yi, an ba za ka iya ba a tsayen sai ka jingina, to tsaya ka jingina. An ba za ka tsaya ba sai a zaune ba jingino, zauna ka jingina. In a zaunen sai da jingina, to zauna ka jingina. In ba zai yi ba to kwanta ka yi sallar. Har aka je haddin da in dai da tunaninka kana nan cikin hankalinka ko ima'i ne dinga yi a sallar. Wannan duka rangwame ne aka yi mana. A cikin komai aka sa mana rangwame. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Kwata-kwata a addini ba a sa maka ba a sa mana wani abu na tsanani ba. Aka ce sallah in an yi tafiya a rage ta, mai hurhudu mai da ita biyu in an yi tafiya, rage ta da ita biyu, da kayi biyu ta yi shikenan. Allah ya ce kuma haka yake so a yi. Allah ya ce in ne maka rangwame ina so ka yi, kamar yadda in na ce ka yi abu dole ina so ka yi, to haka in na rangwanta ma ina so in ga ka karɓi rangwantawar. Wannan shine addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan rangwamen kuma duk mun same shi saboda shi, don dai ka san al'ummar da suka wuce a bayan mu, idan ka sake najasa ta taɓa rigarka ko ranar ka fara sa ta, sai dai ka sa almakashi ka datsa gurin, sai kai mahu daga baya, ba wani ruwa da zai kawar da ita. Idan kwa fatar jikinka ya taɓa, haka za ka saka dutse ka dinga gurza sai jini ya fito, sannan ka tsarkake wannan najasar. Mu kuma aka ce mu sa ruwa mu kawar. Su ba da kaso 1, mu kuma aka ce mu kasa 40 mu ba da kaso 1. Azuminsu in suka ɗauka tun 8 na dare sai 6 na yamma za su sha ruwa. 8 tana yi sun kuma kama baki. A tsakanin 6 7 a nan za su yi buɗe baki, a nan za su kuma yin sahur ɗin azumin gobe. Mu kuma aka ce fakulu wa sharabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layli. Aka ce in aka sha ruwan nan ku ci gaba da cagali a ci a sha har sai alfijir ya keto, sannan ku cika azumi zuwa faduwar rana. Hajjin nan aka ce so ɗaya kawai za ka yi, in ka ƙara yi sunansa nafila, amma so ɗaya ake nema. Ya ce Allah ya farlanta muku hajji, sahabbai suka ce a fi kulle amin duk shekara. Manzo Allah ya ce da na ce eh da ta waje ba za ku iya ba. Ya ce ku dinga bari na in nayi shiru, abin da ya halaka waɗanda suke gabaninku yawa yawan tambayoyinsu, yawan tambaya yawan. Ya ce in ban ce abu ba ku yi shiru, yanzu da kace duk shekara da na ce eh da ya zama wajibi kuma ba za ku iya ba. Haka fa annabi Muhammad yake son mu. To duk wannan mun taru mun gaya wa kanmu haka, me laifi? Mu tuna wa kanmu irin san da annabi yake mana, mu san bashinsa da yake kanmu, duk da ba za mu iya biya ba, amma dai mu yi ƙoƙarin marashi.
Mu tuna wa junanmu wannan, mu ƙaunace shi, mu so shi, mu girmama shi, alaihi salatu wassalam. Amin. Majalisin namu duk shekara ɗan takaitacce ne, saboda haka iya haka za mu tsaya, sai kuma mu tashi mu girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka saba. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Assalamu alaika ayyuhal hijabul a'azam. Assalamu alayka ya ainal ma'arif al-aqwam. Assalamu alayka ya awwala bariz tajalliyat. Assalamu alayka ya walidan wa ma walad. Assalamu alayka ya man ma zaga al-basar wa ma tagha. Assalamu alayka ya man ma kadhaba al-fuadu ma ra'a. Assalamu alayka ya man khudiba bi annaka la'ala khuluqin azim. Assalamu alayka ya sayyida waladi adama wala fakhar. Assalamu alayka ayyuha ad-durratul bayda. Assalamu alayka ya khatima rusulillah. Assalamu alayka ya man fatihiyatuhu libadi al-ijad bara'atu istihlal. Assalamu alayka ya sayyidana Muhammad. Assalamu alayka ayyuha ad-durratul bayda. Assalamu alayka ya nabiyallah. Assalamu alayka ya waliyallah. Assalamu alayka ya rahmatallah. Assalamu alayka ya nura arshillah. Assalamu alayka ya sayyida waladi adama wala fakhar. Assalamu alayka ya shafi'a yawmil mahshar. Almadada almadada ya Rasulallah. Ash-shafa'ata ash-shafa'ata ya Rasulallah. Alwilayata alwilayata ya Rasulallah. Alwilayata alwilayata ya Rasulallah. An-nusrata an-nusrata ya Rasulallah. An-nusrata an-nusrata ya Rasulallah. An-nusrata an-nusrata ya Rasulallah. Sallallahu alayka wa ala alika wa sallam. Sallallahu alayka wa ala alika wa sallam. Sallallahu alayka wa ala alika wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kamar yadda muka saba duk shekara mukan tsaya minti 1.5 mu shaida Allah bukatu. Guri ne na amsa addu'a. Duk abin da muke faɗa kan shekara ta zagayoyi mu ga muna ganin ijabarsa. Saboda haka a tsaya minti 1.5, kowa abin da yake damunsa daga nan har lahira, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine tsanin mu zuwa ga Allah. To ai kamun kafa da shi a shaida Allah bukatu. Kayan nan da suka ƙi samun kasuwa, duk tsaya a nan ka gaya wa Allah, duk za su samu kasuwa, za a sai da su da wurwuri da izinin Allah tabaraka wa ta'ala. Harkoki duk da suka cuɗe da suka tsaya, rashin kastomomi, duk tsaya ka kai wa Allah ƙara a nan gurin, insha Allah tabaraka wa ta'ala za a samu ɗauki. Albarka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya arhamar rahim.
ملء ما علمت وعدد ما علمت وزنة ما علمت صلاة عظيمة القدر والمقدار. نسألك اللهم بسرها وبسر سرها وبسر من صليت عليه بها وبسر من صلى بها من بروز سرها إلى دار القرار أن تصلي وتسلم على من شربته بها وشربتها به سر وجودها من بفضلها وجودها سر السر الساري وجوده بكل سر سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأحبابه. وأن تعودنا اللهم بما فاتنا من أمل الليل والنهار وتقبل منا ما وفقتنا له من الصلاة بها والفرائض والنوافل والأوراد والأذكار، وتمنعنا من سر سرها ما منات بآل السر والأسرار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار بماضي الفضل والجود يا عليم يا ستار. بسر الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Allah ya maimaita mana.